Wato jama'a, yanayin yakin nan fa daga jiya zuwa yau ya canja. Yanayin yadda Middle East take ciki da kuma yanayin yadda Jamhuriyar Musulunci take ciki a yanzu, ba wai magana ba ce ta kai hari Jordan ko kuma ta kai hari Kuwait ko kuma ta kai hari Qatar. Ya riga ya canza tunani. Yanzu mai gabaki ɗaya ake so a yi. Mai gabaki ɗaya ake so a yi, wato fitowa ce ake so a yi na ko mu ko ku. Na tabbatar da cewa kun ga sabon makaman nan, kun ga wannan makaman, kun ga kuma kun san da sabon drone da Jamhuriyar Musulunci ta canja, sannan kuma da wani sabon missile da Jamhuriyar Musulunci ta canja, gashi nan kuna kallo. To Jamhuriyar Musulunci bata taba amfani da su ba sai a wannan karan. Kuma kar amfani da wa'annan makamin shine ya tilastawa ƙasar American da ƙasar mamaya da kuma munafukan musulmai yin shirin gangan kuwa na duniya ga baki ɗaya, ba fa wai na yankin Europe ko kuma NATO ba, a maganar duniya ake yanzu. Kuma ko ba hare-hare bane wanda za a ce za mu kai Jordan, za mu kai Kuwait, za mu kai Qatar, ba hare-hare bane wannan. Hare-hare ne wanda yanzu gayyatar duniya ake yi ga baki ɗaya. Gayyatar duniya ake yi ga baki ɗaya, kowace ƙasa, ban cire ƙasar Afirka ba, yankin Europe ba, ƙasa yankin Larabawa ba, duka a wannan karon kuma kowannen su sun yi sanin cewa suna tare da ƙasar America kuma za su dafa mata. Domin mi? Domin a yaƙi Jamhuriyar Musulunci da ita da ƙawayenta wanda suke ganin cewa za su zame musu barazana, sannan kuma za su hana su yin zaluncin da suke yi. Yanzu fa shirye-shiryen da ake yi kenan. Kun ka yanzu ba wai magana shiri bane na mu kai hari ne mu kai hari na, a'a, hari ne fitowa ce za a yi, fito na fito, ko mu ko su, kuma in Allah ya da mu su ne za su kai ƙasa, ba mu ne za mu kai ƙasa ba. Jamhuriyar Musulunci ta kai hare-hare ga wannan da wannan drone din. Wannan drone ɗin da kuke gani drone ne mai bala'in gudu, wanda Shahid, idan ka tsaya ka duba Shahid zaka ga injin generator ne da shi. Shi kuma wannan inji ne, inji yake amfani da shi, amma injin manya-manyan jiragen sama na ƙasar America, kuma in ce manya-manyan jiragen sama na yaƙi irin F-35, irin F-15. To ƙaramin shi aka yi wannan ƙaramin jirgin. Yana da masifar gudu, sannan kuma babu wani makami da yake kare shi. Babu wani makami da yake kare shi. Sannan duk inda aka aika shi zai tafi, idan kuma an matsar da shi zai iya bin abin nan duk inda yake, ba kamar shi da yake ba. Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da shi a Jordan, ƙasar America ta ga irin aikinsa, ta ga irin aikinsa. Wannan missile din kuma, shi kuma yanda kuka san walƙiya haka yake, yanda kuka san walƙiya haka yake. A cikin 'yan daƙiƙau zai maka tafiyar kilo, zai maka tafiya ta fitar hankali. Ana aika shi ma a yanzu ana nan ana nazarin yadda za a yi.
Wannan ne zanen Trump da yake ta trending a faɗin duniya gabaki ɗaya. Wannan zanen an sayar da shi akan dala 1,800, kwatankwacin naira miliyan 2 da 'yan ɗoriya. Bari ka ji ta yadda aka zana wannan zanen. Shi wannan zanen an yi shi ne da kashi, kashi dai da ka sani, amma kashi ba na bil'adama ba, amma da hadda mix ɗin ma na bil'adama. Wata mata ce 'yar Colombia shine ta zana wannan portrait ɗin na Trump, wanda ta ce ita ai da ta zana shi, ta zana shi ne saboda shi gabaki ɗaya Netanyahu nan ma kawai ba na ce Netanyahu, Trump, tana ɗaukan shi ne a matsayin shi kansa kashi ne kansa shi Trump ɗin. Shi ne take ganin cewa ai bai kamata ma a ce yana da privilege ɗin wai a dinga zana shi ko a ɗauke shi hoto da kyamara. Ai kam abin da ya cancance shi da shi shine a zana shi da duk wani kashi, kashi mafi muni. Ta ce ta haɗa da kashin sa da kashin doki da kashin dabbobi kala kala. Ta ce ta yi mixing ɗinsu, ta ɗauka ta zana hoton shi daidai. Ai nan take wannan zane ya ɗauki hankalin jama'a, shine aka sayar da shi akan dala 1,800, kwatankwacin naira miliyan 2 da 'yan ɗoriya. Wannan dai hoton ya ɗauki hankalin jama'a, inda masoyansa suke Allah wadai da irin wannan cin mutunci da aka yi wa Trump. Shin ya kake gani? Kai zaka iya siyan wannan abun ko zaka iya zana irin wannan abun, ko ka ji daɗin abun nan da aka aikata? Ku gaya mun a comment section. Kada ku manta akwai Telegram channel ɗina, ga sunana na Habibu Sani, ko ka sa Habib Kan Satina. Ita ni kaɗai ne nake da sunan nan a Telegram. In kai searching za ka gani, za ka ga hoto na. Kai join in Telegram ɗina, akwai update da nake sa kullun sababbi, duk ba a awa ɗaya nake sa sababbin update.
Jama'a, yanzu nan muke samun rahoton cewa fa kaf makaman da ƙasar Iran take harbawa zuwa ƙasashen Larabawa da makaman da Baba Putin, shugaban ƙasar Rasha, ke harbawa zuwa ƙasar Ukraine, gaba ɗayansu suna da rane salin alin ba tare da wani abu ya haifar musu da tsaiko ba. Kuma hakan na faruwa ne sakamakon ƙarancin makaman da ake sawa a cikin air defense system ya harba su domin tara wa'annan makamai. Yanzu haka Pentagon ta gargaɗi sojojin ƙasar America da cewa su kwanda sanin idan su ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran, to ba su da isassun makaman da za su ci gaba da kare ƙasar Isra'ila ko ƙasashen Larabawa ko ƙasar Ukraine, saboda Russia ta haɗa kai da Iran. Kun gane lissafin? Idan Iran ta taro nan, sai Russia ta taro can. Sun rikita musu lissafi, sun rasa gane wai wanne za su kama daga ciki ne.
Can Baba Putin ya tasa ƙasar Ukraine da farmaki na mutuwa, nan Iran ta tasa munafukan ƙasashen Larabawa da farmaki na mutuwa. Wanda yanzu haka ma a shirye-shiryen ƙasar Isra'ila take yi na kai ma ƙasar Iran hari, Iran ta fitar da gargaɗin cewa Isra'ila ta kwanda sanin babu wani infrastructure da zai rage a cikin ƙasarta, kama da tun daga kan refinery ko wani port na oil ko wasu bank ko wasu asibitoci. Iran ta tabbatar he ta tarotsa su. Sai dai mu ce ku ci gaba da sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a, ana nasara, a ci gaba da addu'a. Sannan ku danna mana following domin ba mu ƙwarin gwiwa gurin zuwa a binciko muku labarai sahihai masu ƙarfi. Allah ya sa mu dace.